Ake kukan da su, su ma suna kuka da can asali, su ma suna cewa ai daga can asalin ne matsalan take. Yawa masu kallon mu da sauraron mu, so da yawa a wannan wata mai albarka mutane sukan karkata zuwa ga sayan abubuwa da suka shafi masarufi na yau da kullum, na buɗe baki ne ko kuma na abinci, wanda wannan kaya a cikin wannan wata mai albarka farashinsu yakan hauhawa. Masu saya suna kuka suna cewa 'yan kasuwa su ne dalili. 'Yan kasuwa suna kuka suna cewa daga can asali inda suke ɗauko kayan a can ne abubuwan da suke haddasa tashin farashin kaya. Yawa masu kallonmu da sauraronmu, 'yan kasuwa da kuma kyautatawa talakawa. A yau maudu'in da za mu tattauna kenan tare da Malam Sheikh Shu'aibu Abubakar. Sai ku kasance tare da mu. Sannan kuma wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne a inda lambobinmu za zo muku a kan akwatin talabijin ɗinku, saboda kira akan abubuwan da suka shige muku duhu akan abin da ya shafi azumin watan Ramadan. Sai ku biyo mu. Malam, muna sake jaddada marhabin da kai karo kusan na uku kenan ko na huɗu.
To dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah.
Assalamu rahmatullahi wa barakatuh. Malam, kwanakin baya dai muna ta magana akan kyautatawa, kyautatawa.
Na'am.
Masu kuɗi ya za su kyautatawa talakawa.
Na'am.
To haka su ma 'yan kasuwa ya kamata a ce sun kyautatawa talakawa, saboda lura da cewa farashi yana hauhawa a cikin wannan watan mai albarka.
Na'am.
So talakawa suna kuka. Su ko me gudunmuwar da za su iya bayarwa a wannan wata mai albarka?
To alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda cikin ikonsa da kaddarawa sa muka kai wannan lokaci, kuma ya ba mu dama na gabatar da irin wa'annan shirye-shiryen da muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi ma cikin mizanin gudunmuwa mu a cikin wannan wata mai albarka.
Amin ya rabbal.
La shakka wannan wata, kamar yadda muka sha nanatawa, wata ne na baje koli da kowa abin da Allah ya buɗe masa, kofofi suna nan daban-daban a cikin addinin musulunci. Akwai kowa kuma da ƙofar da Allah yake yassare masa shiga ta ita, wato ta wannan ƙofar.
Na'am.
Bayan abin da Allah ya wajabta ma mutum, to cikin kofofin sai ka ga wani cikin ayyukan alkhairi ya fi lizimtan wata ƙofa sama da sauran kofofin.
Na'am.
To kuma Allah cikin ikonsa sai ya sanya wato mutane hawa-hawa daban-daban. Akwai talakawa, akwai masu kuɗi, akwai 'yan kasuwa, akwai masu saya, akwai ma'aikatan gwamnati da sauransu. Wanda wannan kuma ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ta ka cuɗe ni in cuɗe ka.
Annasu linnas min ba'din wa hadiratin kenan.
Na'am.
Ba'dun li ba'din wa in lam yash'uru khadamu.
Barakallahu fik. Wannan shine cewa wato ɗan adam haka yake rayuwa. To Allah sai ya sanya wato kowa na bukatan kowa.
Na'am.
Ɗan kasuwa, kasuwarsa ba za ta yiwu ba sai an samu wadda zai sai hajarsa. Kuma Allah ta'ala ya kuɗaitar akan kasuwanci. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Wato ya halatta kasuwanci, wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman wadda suka yi hijira, mutanen Makka, abinda suka yi fice da shi shine kasuwanci.
Na'am.
Kamar yadda muka ba da kisan Abdurrahman bin Auf a wancan majalisin da ya gabata. Ga Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa yadda, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Abbas, da yake cewa na yi kusan shekara ina dakon wata daman da zan samun tambayi Umar, saboda kwarjinin da yake da shi bana iya fuskantansa. Kusan shekara guda ina neman damar da zan samu in yi masa wata tambaya.
Allahu akbar.
To har na samu daman, kissa ce mai tsawo. A ciki yake ba da labari tare da shi da wani makwabcinsa mutumin Madina Al'ansari, da suka yi kulle yarjejeniyan cewa za su dinga canje, yau wannan ya tafi musu kasuwa, yau kuma wannan ya tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jiyo musu mai aka saukar na ilimi.
Ya salam.
To kaga kenan annabin Allah bai ce musu dan me ba. Haka kuma hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, lokacin da Abu Musa al-Ash'ari ya je gidan Umar ya sallama sau uku, Umar bai amsa masa ba, ya dawo. Ashe Umar na jinsa. Lokacin da ya dawo ya zo majalisin da suke zama, akwai sun Abi Sa'id al-Khudri, akwai Ubay ibn Ka'ab da sauran sahabai a gurin. Umar ya fito ya biyo sawun Abu Musa al-Ash'ari, ya zo ya tarar da shi a gurin, ya ce ya aka yi ka yi sallama ina jin ka kuma ka koma?
Na'am.
Ina son ce ka shigo.
Sai ce masa, a ai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zo gida ya sallama su uku ba amsa masa ba to ya koma, ba masa izini ba kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai ya koma.
Ya ce to sai ka kawo dalili ko kuma ka kawo wadda zai ba da shaida akan wannan abin da ka faɗi.
Mm.
A lokacin Ubay ibn Ka'ab ya tashi ya ce masa, a cikin wannan majalisi mafi ƙanƙantan shekaru shi zai tashi ya ba da shaida akan wannan abin da Abu Musa ya faɗa.
Ya salam. Na'am.
A lokacin Abu Sa'id al-Khudri shine ƙaramin cikinsu.
Mm. Allahu akbar.
Abu Sa'id ya tashi ya bayar da shaida cewa lallai annabin Allah ya faɗi haka. Umar ya ce wannan abu ya ɓuya mani daga abin da annabin Allah ya karantar, lallai yawan zuwa kasuwa ya shagaltar da ni, as-safqu bil aswaq.
Mm. Mm. Ya salam.
Saboda haka la shakka kasuwanci abu ne da musulunci ya kwadaitar da shi, saboda ta hanya ce da ake samun wato abin rayuwa.
Ƙwarai kuwa.
To idan muka kalla a wannan wata kenan, ashe shi ɗan kasuwa Allah ya bashi wata dama da shi ma zai nemi albarka na wannan wata ɗin ta hanyar sassautawa bayin Allah.
Mm.
Don la shakka kamar yadda ka faɗa a gabatarwa, lokaci ne da hajoji mutane suke buƙatar su, abin da ya shafi abin yau da gobe na abinci ne, abin da ya shafi tufa ne saboda fuskantar abin da ake fuskanta na idi.
Mm. Ƙwarai kuwa. Na idi.
To kowane ɓangare in ka kalla mutane tabbas suna da buƙata. Kenan ashe nan su yan kasuwa Allah ya buɗe musu wannan ƙofa ɗin, wanda za mu buɗe da hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim na albishiri ga 'yan kasuwa wadda ke sassautawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya salam.
Hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Hudhaifa bin al-Yaman, Allah ya kara masa yadda da shi da babansa. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum Allah ya ɗauki ransa, wato mala'iku sun ɗauki ransa kamar yadda ya zo a Bukhari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da je gurin Allah sai Allah ya ce masa, me kake yi, me da kake yi? Sai kuntu ubayi'un nasa, na kasance ina cinikayya da mutane.
Mm.
Fa atajawwazu anil musir, sai na ɗaga kafa wa wadda yake da wadata ma,
Mhm. Mm. Yani yana da halin biya kuma ya ɗaga masa ƙafa?
yana da hali amma bana takura masa, zai iya yiwa abubuwa sun masa yawa.
Mm. Mm.
Wa ukhaffifu anil mu'sir, kuma nakan ragewa, nakan sassautawa wadda yani yake talaka, nakan sassauta masa.
Mm. Mm. Salam.
Ya zo a wata riwaya cikin Sahihu Muslim cewa a wani bawa cikin bayin Allah ya je gaban Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah wanda Allah ya bashi dukiya, sai Allah ya ce masa, me da kake yi a duniya?
Mm.
Sai ya Allah ka bani dukiyarka. Sai ya faɗi wancan magana cewa idan mutum yana da wadata ma nakan ɗaga masa kafa, idan ko talaka ne ma nakan sassauta masa.
Mm.
Wanda ya zo a hadisin Abi Huraira a Bukhari da Muslim yake ce kuntu udayinun nasa fa idza ra'a mu'siran qala li fityanihi tajawazu anhu la'alla Allah an yatajawaza anna fatajawaza Allahu anhu.
Allahu akbar.
Sai ya kasance ma yakan ba mutane bashi, in ya ga cikin wanda ya ba su bashi talaka sai ya ce wa yaransa ma'aikatansa, tunda wannan ya gwada cewa mai kuɗin ne,
Mm. Mai kuɗin ne.
Allah ya bashi wadatan, in ya ga talaka sai ya ce wa yaransa ku sassauta, ku rage masa, ku ɗaga masa kafa, la'alla mu ma Allah ya tausasa mana yadda muka tausasa masa.
Mm.
Saboda la shakka kasuwanci duk yadda ka kai tsintseniya sai ka ɗan shiga wani abu. Saboda haka ka ku rage, ku ɗaga masa kafa.
Sai dai a nan malam wani lokaci idan ko da mutum ya so ya irin wannan, wa'ansunsu ba za su zo da niyya kyakkyawa ba. Alal misali kamar yadda ka faɗa, idan ya ga cewa wannan bai da hali ko kuma yana da hali amma kuma abubuwa sun yi masa yawa, ya rabu da shi. Yanzu wa'ansunsu a yasu yasu ɗin 'yan kasuwan, idan suka ga ai wannan bawan Allah yana sassautawa, in yana bin ka bashi ma bai cika takura maka ba, sai ga duk da akwai halin a biya bawan Allah saboda shi ma ya ci gaba da kasuwancin shi, sai ga kuma an riƙe hannu ba za a bayar ba.
Na'am. To gaskiya wato wadda ake bi bashi ya ƙasa biya, to wannan kuma akwai haɗari mai girman gaske.
Mm. Mm.
To almuhim bari mu ƙarasa wannan cewa shi ɗin da yake faɗa ba yana yi don mutane ba, ya ce mu ma mu sassauta tun da Allah ya ɗora mana wannan abin muke da dama ga wadda yake da buƙata, to mu sassauta masa, mu ma la'allallaha idan muka je gabansa ya sassauta mana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah sai ya sassauta masa, bal ya yafe masa.
Allahu akbar.
Wanda ya zo a riwayan Imamu Muslim, Allah ya ce ni na fi cancanta da in yi maka wannan alfarma da kake wa mutane.
Allahu akbar.
Saboda haka idan muka kalli wannan magana da ka faɗa cewa a hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake matlul ghani zulmun, ya ce kin biyan bashi, wato kin wanda yake da wadata ya biya bashi zalunci ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato ya karɓi bashi amma ya yi matsal, wato ya kibiya saboda ganin cewa yani ko wanda yake bin bashin mawadaci ne, shi kuma yana da halin ya biya, amma yana ganin cewa matsalul ghani zulmun, wato mumatala, yin sannu sannu, yin wasa da cewa hakkin mutane na hannunka ba za ka biya ba. Wanda hadisi ya tabbata sahihu Muslim, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi da ya ce shahidi ana gafarta masa dukkan zunubansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya salam.
Wani ya ce dukkan zunubansa, ya ce dukkan zunubansa, da farkon tsara da aka yi masa duk zunubansa sun zube.
Haka.
Can daga baya sai mala'ika Jibril ya ce masa illar dai.
Allahu akbar.
Sai ya sake kiran wannan ɗin ya ce me kace? Ya ce dukkan zunuban wato shahidi an gafarta masa. Ya ce Jibril ya zo ɗazu ya ce mani sai dai bashi.
Ma'ana a nan yana nuna cewa idan akwai wani haƙƙi tsakaninka da bawa, yani to wannan Allah ba zai yafe maka shi ba kenan.
Na Allah ba zai yafe ba. Sai dai akwai hadisin da ya tabbata a Bukhari, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya karɓi kuɗin mutane da nufin zai mayar, to Allah zai taimake shi wajen mayarwa, in ma ya samu dama ya mayar, ko kuma shi wanda yake bin bashin Allah ya wadatar da shi ya ce masa mana yafe maka.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Zai bayar. Yani duk yadda dai aka yi zai zamanto nauyin da yake kansa ya sauka ko ta wace hanya.
Haka yake. To amma dole a nan sai shi mai hakkin fa ya sauko daga hakkinsa.
Na'am.
Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha.
La ahliha.
Dole ne wato ka ba wa mai hakki hakkinsa. Saboda haka a nan gurin wannan ɗan kasuwa ne, ga abin da yake yi, cewa yakan sassauta wa mutane, musamman in ya ga mutum talaka ne yakan ɗaga masa kafa. Wanda ya zo a sahihu Muslim hadisin Abil Yasar, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutumin da ke sassautawa talaka yake yafe masa bashi, to Allah zai sanya shi a inuwar saranan tashin alkiyama.
Aiwa. Sallallahu alaihi wasallam.
Yana cikin waɗanda za a sanya su a inuwan al'arshi ranar da mutane ke shan wahala, ranar da aka shiga ɗimuwa, mutane sun rasa inda za su saka kawunansu.
Ya salam.
Shi kuma yana tare kenan da sab'a sab'a da ake faɗa ba su kaɗai ba kenan. Shi ɗan kasuwa ɗin nan wadda ke sassautawa, ke yalwatawa, ke tausasawa, ke ɗaga kafa, to kaga shi ma ya samu wata garaɓasa, ya shiga sab'a, sai mu ce thamaniya.
Samaniya.
Yana cikin wanda za su shiga inuwan al'arshin Allah ranar da babu wata inuwa sai ita, saboda dalilin yassarawa.
Ya salam.
Wanda hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisi Abdullah bin Umar, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yadhlimuhu wa la yuslimuhu, man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajatihi, wa man satara musliman satarahu Allah yawm al-qiyamah, wa man farraja an muslimin kurbatan min kurabi ad-dunya farraja Allah kurbatan min kurubati yawm al-qiyamah.
Sallallahu alaihi wasallam. Fi hadith. Yawm min qurbi yawm al-qiyamah.
A riwayan Imamu Muslim hadisin Abi Huraira, wa man yassara an mu'sirin yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah. Kaga musulmi dan uwan musulmi ne. Daga cikin sai wanda ya yalwata ya ɗauke wa wani wani abin da ya dame shi a cikin wannan wata mai albarka. Mutum nawa ne wani yana tunanin me zai ci, me zai sha, kai kuma gashi kana da shagon ka sassauta, Allah sai ya maka yalwa ta inda baka tsammani.
Ƙwarai. Tai malam, a nan su ma karan kansu 'yan kasuwan, kamar da na faɗa a can farko, suna irin kuka da tashin farashin kaya. Su ma suna cewa daga can asali ne abubuwan suke ƙara kuɗi. Su ko a nan suna tsoron kar a je su sassauta kuma su samu karaya a cikin kasuwancin nasu.
To la shakka kamar yadda mu muke bayani, mu tamu shine mu wajjahar, mu yi nasiha, amma ya ake kasuwancin su suka sani.
Na'am. Na'am.
Abinda muke faɗa musu shine abin da ya tabbata Bukhari da Muslim hadisin Hakim bin Hizam. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce albayyani bil khiyar. Masu kulla ciniki guda biyu, da mai saya da mai sayarwa, suna da zaɓi.
Suna da zaɓi.
Fa in sadaqa wa bayyana, idan sun yi gaskiya A wajen kasuwancin, saboda in sun ce mana can suke samun matsala, to Allah fa ya sani.
Ƙwarai.
In sadaka, idan su sun faɗi gaskiya cewa to wannan fa ga yadda abin yake, kai ma ka faɗa masa gaskiyan halin da kake ciki.
Kaɗan bai. Mm.
Kar ka zo ka ce masa to wannan ai na tsaya gurin wani ma kaza ya sayar mani ban saya ba saboda kai ka zo.
Eh.
Kaga shi ma mai saya fa akwai nashi abin nan din.
Ƙwarai.
In sadaka, dukansu biyu, da mai saya da mai sayarwa, in sadaka wa bayyana, suka yi bayani, yayi bayanin nau'in kayan, bai sayo yar China saboda lura da mutane yanzu za su buƙaci kaya, sai ya sayo na jebu, ya yi masa bula, mutane ya yi masu kyalkyal.
Ce bari in so na kwana biyu kenan so. Eh.
Ka saya kwana biyu ka ga abu ya me, ka je ka ɗauki tsohon abu ka yi masa fanti, ka zo kana sayarwa mutane da kuɗin sabo, ko kana sayar da 'yar China kana sayar da shi a matsayin 'yar Italiya ko abin nan takalma da sauran abubuwa wanda aka san cewa akwai bambancin, wato daga masana'antar akwai bambancin mai kuɗi.
Ya lalace. Sabo. Mm. Mm. Yani a nan ma malam, wani lokaci kamar da ka faɗa za ga mafi yawa yani, amma akwai mafi yawa su ma wanda suke faɗin gaskiya a cikin kasuwancin nasu.
Na na
Yanda ba yanda suka so shi ba haka za su faɗa maka. Za ga kuma ana yi ta rantse-rantse.
na
Ai kaza kaza ne, wallahi kaza kaza da sauransu. Alhali kuma sai ga ya linka riban abun da ya saya a kai linkin ba linkin.
Abin da ya saya. To a nan bari mu karasa wannan da annabi Allah ya ce in sadaka wa bayyana, sai ya ce burika lahuma fi bai'i.
Mm. Na'am. Na'am. Ya salam.
Allah zai sanya masu albarka da abin da ka saya. Kai in kayi gaskiya, Allah zai sanya maka albarka a ciki, sai ka daɗe kana moran abin. Kai kuma wadda kake kasuwancinka da gaskiya, sai Allah ya maka albarka a cikin dukiyar, Allah zai sanya maka albarka. Wa in kadhaba wa katama, idan suka yi ƙarya suka ɓoye aibu, shi ma ya yi ƙarya ya ɓoye gaskiyan halinsa, to muhiqat barakatu bai'ihima, Allah sai ya shafe albarkan kasuwancin.
Mai saya. Mm.
Sai maganan da ka faɗa na rantsuwa, hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisi Abi Huraira, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhalifu munaffiqatun lissil'ati mumhiqatun lil baraka.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Lil baraka.
Wato rantsuwa yakan sa ka yi ciniki, ka rantsa wa mutum saboda ganin ka musulmi, kuma ina azumi ne, ina azumi, zan maka ƙarya, zan faɗa maka ƙarya, lallai mutane za su yadda da kai.
Ta yaya? Mm. Eh, ƙwarai. Kuma rantsuwa a musulunci yani wajen musulmai ba ƙaramin abu ne idan aka ji ka rantse.
Ba ƙaramin abu ba ne ƙwarai da gaske.
Mm.
Saboda haka annabin Allah ya ce kasuwanci za ka yi ciniki ta haka, amma Allah ba zai sanya wa abin albarka ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Salam.
Wanda akwai hadisi mai tsanani a Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, ya ce akwai nau'in mutum guda uku, Allah ba zai musu magana ba, ba zai kalle su da kallon rahama ba, ba zai sarkaka su ba, kuma suna da wani azaba mai tsanani mai raɗaɗi a gurin Allah.
Na'am.
Mutum na farko, mutumin da Allah ya masa falalar ruwa, ya samu ya wadatu, akwai sauran da ya fi ƙarfin bukatarsa, ya hana mabukaci, wato matafi. Don a lokacin ana sawwara sahara, ba abin da ke da kima irin ruwa ga matafi yana tafiya a sahara, ihtimalin ruwansa ya ƙare, gashi shi kuma yana da ruwar, ya biya bukatarsa, akwai saura, ya hana wannan matafi ya bashi, ya taimaka masa da ruwa.
Mm. Ya ƙare in.
A riwayan Imam Bukhari, Allah zai faɗa masa ranar tashin alkiyama: al-yawma amna'uka fadli kama ma atata fadla ma lam yamlik yadaka aw ma lam tamlik yadaka. To ni ko a yau Allah zai faɗa masa, yau zan hana ka falala nima yanda ka hana falalan abin da ba kai ka mallake shi ba.
Subhanallah.
Wallahi malam, muna da 'yan kasuwa wadda, wato misali zan yi misali da Saudiya malam.
Faddal malam.
Akwai mutumin da shi lissafinsa a shekara zai yi lissafi a azumi ya zai ya kyautata, ya zai yi wata garaɓasa lokacin azumi ko lokacin aikin haji.
Mm.
Ai duk muna zuwa aikin haji, duk ƙasashe muna zuwa aikin haji, muna ganin yadda suke masu kamfani suke jera motoci, kai ka ce ba masu kuɗi ba ne.
Ƙwarai.
Alhali abin mamaki, in ka tafi can wallahi duk kuɗin ka kila har ka dawo baka kashe kwandala ba, in dai abin da zaka ci ka sha ne.
Mm. Inda abin ƙwarai kuwa.
Su waye suke wannan abin?
Masu kuɗi, 'yan kasuwa.
Kuma mai kuɗi wadda ya tara kuɗin yana da su a ƙasar ku baya yin wannan abin.
Mm.
Wai menene? Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha.
Subhanallah.
Shaytan ne zai zo ya umarce ka da me? Da talauci. In kai kaza shikenan kullum an dinga taruwa a gidanka.
Saboda haka a nan gurin Allah ya ce wannan mutumin Allah zai hana shi falalarsa. Ina a ce 'yan kasuwanmu da suka yi fice su ware lokacin azumi ya zama lokaci ne da za su kyautata wa bayin Allah. Wanda za mu zo mu taɓo maganan hodin ɗin kaya. Saboda yana ɗaya cikin matsalar da ke kawo mana wannan, shi ɗan kasuwa ya ce daga can ne, alhali sun yi ne sun ɓoye kasuwan saboda kawai ya yi tsada.
Aiwa, za mu zo insha Allah. Ƙwarai, daga can ne, eh. Sun ɓoye shi har abun nan.
Za mu zo mu ga girman laifin wanda ke hodin ɗin kaya a lokacin da ake bukatarsa.
Ɓoye kayan.
Saboda haka mutum na biyu, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ne da ya yi mubaya'a wa wani, bai yi masa mubaya'a ba, wato ya jefa masa ƙuri'a, za mu ɗauka a wannan lokaci.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Bai jefa masa ƙuri'a ba sai don shi ma yana bukatan ya samu wani matsayi.
To.
Idan ya samu matsayin, wato ya biya maka bukatan da ya sa ya zaɓe shi, sai ya yabe shi, ya yadda da shi, ya ce masha Allah, ai wannan shi ne.
Eh.
In ko bai bashi matsayin nan ba, to ya dinga zaginsa, ya nuna butulci, ya ce kaza kaza, saboda dama ya masa zaɓe shi ne saboda shi yana neman matsayi.
Sai butulci. Ba da Allah yi ba. To Allah ya kyauta malam, ina ganin za mu je hutu rabin lokaci sai mu sake dawo. 'Yan uwa masu kallo da sauraro, malam yana ta zazzaga bayani, kar ku yi nisa, za mu je hutu rabin lokaci sai mun dawo.
Sarkin watanni baya kai a ibada, domin ibada.
Farin cikin saduwa da ku a wannan shiri inda muke tattaunawa game da azumi da kuma hukunce-hukunce da ke da alaƙa da wannan azumi.
Bai halatta ga wanda yake baligi mai hankali ya aikata wani abu ba a cikin addini face ya san menene hukuncin Allah. Ba addini ne na Balarabe ba, ko addini na Bahaushe ko Bafulatani, a'a, addini ne na Allah. Abun takaici ne a ce mutum ya yi sahur misali, ƙarshen abun da zai sha shine taba, ko kuma a ce ƙarshen abun da zai sha shine giya. Abun akwai takaici da yawa.
Sarkin watanni baya kai a ibada, domin ibada.
'Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da sake dawowa a bayan hutu rabin lokaci ga wanda suka buɗe akwatin talabijin. Yanzu muna cikin shirin majalisin watan Ramadan. A yau inda muke tattaunawa maudu'i mai muhimmanci, 'yan kasuwa da kyautatawa talakawa a cikin wannan wata mai albarka. Za mu buɗe akwatin, za mu buɗe layin waya da izinin Allah ga masu son kira sai su kira a cikin wannan shiri, sannan kuma lambobinmu za zo muku akan akwatin talabijin. Malam, barka da sake dawowa hutu rabin lokaci.
Madalla.
To malam, kafin mu ci gaba bari akwai wata 'yar tambaya da aka turo ta WhatsApp daga Najeriya, yake cewa malam assalamu alaikum. Mutum ne yana barci sai mani ya fito masa lokacin da yana azumi. Ya matsayin wannan azumin nasa yake? Kafin mu ci gaba.
Azuminsa ba komai, bai ɓata azumi ba.
Na'am.
Fitan mani a mafarki ba wani abin nan. Duk wannan ittifaki ijma'i tsakanin malamai, ba wanda ya saba cewa azuminsa lafiyan shi lau.
Na'am.
Ba wani abin da tunda ba kaddarawansa ba yinsa ba ne, ba da manufa, tunda an ce rufiya alqalamu an thalathin, daga ciki wato an ɗauke kama wato laifi akan mutum guda uku, wato mai bacci har sai lokacin da ya farka, da yaro har sai ya balaga, da mahaukaci har sai ya dawo da hankalinsa.
Ba eh. Mai bacci. Na'am. To malam, mu dawo akan maudu'in namu.
Saboda haka wannan shi.
Ka yi wani ishara akan cewa daga ba wai asali inda masu 'yan kasuwa suke ɗaukan kaya ba yake ƙara farashi, yake ƙara kuɗi.
Na'am.
Wani lokaci akan samu mafi wa'ansu daga cikin 'yan kasuwa sukan ɓoye kaya sai lokacin da aka fi buƙata sosai sai a fito da su. Yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa suke ƙara kuɗi.
Tayyib, ake samun matsala. Tayyib, to kafin mu ɗauko wannan maudu'i bari in ƙarasa wancan mutum uku da na ɗauko.
Aiwa, tafaddal.
Na faɗi mutum biyu, saura ɗaya ɗin da ya shafi musamman 'yan kasuwa.
Mm. Mm.
Mutum na uku da Allah ba zai kalle su ba, zai sarƙaƙa su ba, ba zai musu magana ba, suna da azaba mai raɗaɗi ranar tashi alƙiyama. Mutum na uku shine wadda ya tsaye da kayansa bayan la'asar ya rantse cewa an ba shi kaza, wanda ya zo a riwan Abdullahi bin Abi Aufa a Sahihul Bukhari, dan dai ya ruɗi ko kuma ya ja hankalin wani musulmi akan kayan, alhali ƙarya yake yi.
Mm.
Kaga ƙarya zai iya bijirwa ɗan kasuwa azaba mai tsanani. To wannan kenan kaga gaskiya da bayyanawa shine asalin riba wajen kasuwanci.
Mm.
To idan muka dawo batun abin da ake ce al-ihtikar, shine holding,
Mm.
wanda asalin holding hadisi ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisin Ma'mar bin Abdullah radiyallahu anhu, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce al-muhtakiru khati'un, wato mai yin holding ɗin kaya, wato ya ɓoye kaya, lallai mai kuskure ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zo a cikin Sunan na Ibn Majah, hadisin Umar bin Al-Khattab, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce man ihtakara ta'aman aw man ihtakara anil muslimina ta'aman darabahu Allah bil judhami wal iflas.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin Allah sallallahu alaihi, Umar bin Al-Khattab Allah ya kara masa da ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ɓoye kaya, musamman abinci kai, man ihtakara anil muslimina ta'aman, wanda ya hodin ɗin abinci ya hana musulmi, yake ya fitar da shi musulmi su samu sauƙi, to Allah sai ya jarrabe shi da kuturta da kuma talauci.
Mm. Mm.
Saboda haka hodin wato yaushe yake zama wa haramun? Ba wai mutum ya sai kaya ya ajiye in ya yi lokacin da ya yi riba ya yi tsada ya fita ya sayar shine hodin ba.
Ya huta.
A'a, lokacin da mutane ke buƙata, misali abin na nan kasuwa birjik, kuma ya zama na kayan nan mutane na bukatan shi na rayuwansu ne, ba irin abin da mutane ba sa buƙata kamar ka ce man kalwa,
Mm.
ka ce mani nim.
Mm. Mene malam?
Nim, bishiyan nim, wannan bishiya ɗin nan, wannan da muke ganin su ga sunan birjik, ba ana magani da bishiyan nim ba, wannan mai maɗaciyan nan, bishiyan nan, ka ce mutum ya yayyanka ko ƴaƴan ya tara ya je ana magani da su a China, kaga don yayi hodin ɗinsu ba za ka ce.
Malam, eh, za eh, na'am. Eh. To malam, bari na ga muna da wani akan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu?
Umma Abdallah.
To Ummu Abdullah, muna marhabin da ke.
Eh, kuna lafiya na azumi?
Alhamdulillah, wallahi an gode Allah.
Allah ya sa karɓi ne mai lada.
Daga Saudiya ko?
Eh, wa daga Saudiya.
To bismillah Ummu Abdullah.
Tambaya ce, amma tambayar ba ta ba ce. Ita asalin mai tambayar ba ta iya magana yani da Hausa sosai, amma tana ji in an gaya mata.
To ma fi mushkila, bismillah.
Ga suna a zaune tana sauraron ku, wai tambayar ta cikin mu mun gaya mata ba za ta yarda da abin da za mu yi. Dole sai da bakin malam.
To faddal.
Tana so wai a gaya mata sallolin nafila wanda ake karatu a bayyane da wanda ake karatu a kuma a gaya mata yawan nafilolin da mutum yake yi a kudu.
Irin sa abin nan maimaita?
Eh?
Tambayar ta biyu?
Rabi'a. Eh, wai yawan nafilolin da yawan sallar nafila da mutum zai yi a kullum.
Aiwa.
Aiwa, da kuma wa'annan nafiloli ne ake yin su a bayyane da wa'annan nafiloli ake yin su a sirrance.
A sirce.
Eh, take so in gaya mata. Kuma ta ce tana da wani azumi. Yanzu akal ya yi shekara 10.
Kana da me?
Tana da azumi ya yi shekara 10 take ta rama shi.
Bashi.
Yani yanzu za ta rama wa ko wani abu za ta yi a kai?
To shi kenan, za ki ji bayani wajen malam. Akwai wasu tambayoyi?
Allah. Ela kenan.
To mun gode, za ta ji bayani da izinin Allah.
Sai Allah ya saka da
Barakallahu fikum. Malam, kai kana bari mu dan karasa wannan bayani sai mu sake dawo kan tambayar malama.
Tayyib.
Wannan.
Saboda haka idan muna bayanin cewa mutum ya yi hoarding ɗin kaya, ana bayanin kayan da mutane ke bukatan shi. Misali a yanzu ka ce man shinkafa, wake, masara, gero, Tumatiri, da sauran abubuwan da sanadarai ne a rayuwar mutum dole yana buƙatar su.
Hatsi, gero.
To a kuma yaushe ne yake zama haramun? Ba lokacin da abin ya zama na yana birjik a kasuwa.
Na'am.
Idan yana nan birkice a kasuwa, yana da kyau 'yan kasuwan su saya su ajiye, saboda zuwa lokacin da mutane suka shiga tsanani su fito da shi. Wannan baya shiga hoarding.
Na'am.
Hoarding yakan zo ne a lokacin da mutane ke tsananin buƙata, mutum ya daɗa wani kwaɗo ya kulle, ko kuma ya je kasuwa ana bukatan abin, ya je da kuɗinsa ya saye gaba ɗaya, ya je ya ajiye, saboda mutane su daɗa shiga wahala.
Bukata, sai ka ɓoye. Sai abun ya kai inna na kawai.
Wanda fetur zai iya shiga ciki. Kaga fetur abu ne na rayuwar mutum.
Na'am.
Kananzir zai shiga ciki saboda mutane sun ratayu da shi. To a ce lokacin da mutane na tsananinsa, sai kai ka Allah ya baka kuɗi ka shiga kasuwa sai ka siyo abin. To wannan shine wanda annabin Allah yake cewa na ɗaya yayi kuskure, kuma Allah zai jarrabe shi da talauci da kuturta.
Astaghfirullah.
Kuma wallahi maganan annabin Allah gaskiya ne. Saboda haka la shakka yana cikin musibar da take faruwa, ba wai kayan yayi tsada ba ne. Idan yau da a ce duk 'yan kasuwa lokacin da aka bukaci kayar suna da shi a cikin store ɗinsu, sun buɗe store sun fito da shi, abu in yayi yawa a kasuwa Zai yi sauƙi.
zai yi sauƙi.
Da la shakka akwai lokaci da kuma yin Allah ne abin yayi tsada.
Na'am. To malam, yana muna da wani akan layi kuma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ahlan wa sahlan. Wa ke tare da mu?
Yawa. Alo?
Na'am, muna jin ki, daga ina?
Yawa, Ummu Musa ce daga Saudiya.
To Ummu Musa, muna marhaban da ke.
Yawa, ya azumi, ya ibada?
To Alhamdulillah, an gode Allah. Bismillah.
To Allah ya taimaka. Malam, duk kuna kalau?
Lafiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Bismillah, Ummu Musa.
Ya hakurin mu malam na Sheikh Suleiman.
Hakuri, tana ta'aziyya.
Ya hakurin mu.
Ah, alhamdulillah, an gode Allah wallahi. Allah ya ba da lada, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Yawa. Ummu Musa, ki saurare mu ta waya. Ki rage akwatin talabijin ɗinki.
Tayyib.
Tamam?
Tayyib, tayyib.
Tayyib, faddal. To ina ganin Ummu Musa ina ganin mashgula. Eh?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Khadija ce daga Madina.
To Malama Khadija, bismillah.
Wa ina ta'aziyar malam.
Eh?
Ina ta'aziyar malam.
Ah, to Allah ya saka da alkhairi, mun gode sosai. Amin ya rabbal alamin, amin amin.
Mu daga Madina yake.
To mun gode Malama Khadija daga Madina. Kina da tambaya?
Eh.
To bismillah.
Yiwa malam, da Allah ni tambayar da gare ni, ina so malam ya bani shawara. Ina da yara ne a wani waje. To ubansu sai ya sa min dokar cewa ba zan ringa musu alkhairi.
To mun dai fahimci ɓangaren tambayan insha Allah. Sai malam, bari mu dawo akan wannan tambayoyin saboda yanayin lokaci.
Tayyib, tayyib.
Malama Ummu Abdullah wadda aka wakilta ta yi tambaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu?
Umma Isa daga Riyadh.
To Ummu Isa, yau muna da Ummu kenan.
Rana Ummu.
To Ummu Isa, bismillah.
An yi lafiya.
Alhamdulillah wallahi, an gode Allah.
Ya azumi?
To azumi da godiya wallahi, alhamdulillah.
Allah ya ba mu dukkan alkhairan.
Amin ya rabbal alamin.
Albarka.
Da tambaya?
Iwa.
To bismillah.
Iwa, tambaya ta ita ce mutum ne yana fitar da zakka daidai gwargwadon nisabi yana bayarwa. To kuma sannan manyan masu arziki idan sun fitar da zakka suna rabawa, suna bashi yana karɓa. Hakan ko ya halitta?
To za ki ji bayani insha Allah.
Iya, shi ne tambaya.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sai an jima.
To sai an jima. Ummu Abdullah, daga da wadda aka wakilta ta yi tambaya take cewa akwai dai tambayar da ta yi akan azumi kai tsaye.
Na'am.
Take ce ana bin ta azumi kusan shekara 10. Ya za ta yi taramkashi?
Tarama. Tarama shi.
Ramuwa kawai ko akwai wani abu a kanta?
To gaskiya ya danganta me yasa ta bar shi haka. A nan za a iya ɗauko fatawan malamai cewa duk wanda ya bar azumi zuwa wani azumin, tsakanin wani azumi da wani azumi ba tare da wani lalura ko wani uzuri ba, to nan fa in ta zo ramako da ramako da kafara za ta yi saboda sake da ta yi na girmama wato azumi din. Da wannan shine fatawan Imam Malik dai mafi yawan malamai cewa abin da ke kanta shine za ta rama kuma ta yi kafara, ta ciyar da miskini mudun nabi guda kowane rana daidai gwargwadon azumin da ake binta. Wannan shine saboda bata faɗi dalilin da ya hana ta ba, kuma kamar lokaci ne mai tsawo. In kuma Allah ya sa dama bata shiryu ba ko bata san hukunci ba, sai mu ce abin da ke kanta ta rama ta tuba, Allah ta'ala ya karɓi tubanta.
To amin, Allah ya samu. Sai tambayar ta bi take cewa salloli wanda na nafila da ake bayyane da wanda ake asirci.
Babu wani nassi cewa waɗannan nafiloli ana yin su a bayyane ko ana yin su a ɓoye, illa malamai ijtihadi da suka yi sukan ce nafilin dare a yi su a bayyane, nafilin rana a yi su da a ɓoye. Lura da cewa sallolin rana ana yin su a ɓoye, sallolin dare ana yin su a bayyane. Saboda haka kowanne mutum ya yayi zai iya yin na daren a ɓoye, zai iya yin su a bayyane. Bayyana wannan ba ana nufin ka ɗaga muryarka ba. Wanda hatta a sallan ɓoye ɗin wani lokaci annabin Allah yakan fitar da sauti a ji karatunsa. Amma ya zo a cikin sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Qatada, Allah ya kara masa yadda, wata rana annabin Allah ya fita ya wuce Abubakar, ya je yana karatu can kasa kasa sosai, ya sassauta muryarsa. Sai ya wuce Umar, ya ji shi kuma tun yana can yana jin sautinsa.
sauti
To da suka haɗu sai ya ce, kai na wuce kana karatu can kaɗan ɗaga. Shi Umar, Abubakar ya ce ba na son in tada wani, ba na son in damu mutane, shi yasa nake yi. Umar kuma ya ce ina koran shaidan, ina son tada wanda kuma bacci. Saboda ka ya ce masa to kai kuma ka sassauta.
Ya salam.
Saboda haka wato mutum ya ɗauki wasat, kar ya ɗaga, kar kuma ya jiyar. Saboda haka nafila yana da zaɓi. Almuhim abinda muke son mu abin nan, mutum yana da zaɓi, ba nassin cewa sai dai kawai akan samu annabin Allah lokacin kan bayyana, kamar yadda zuwa hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, yakan bayyana karatu ta inda wadda ke cikin ɗaki zai ci karatunsa. Wannan shine. Kuma ya zo ya tabbata Bukhari da Muslim hadisin Aisha, wata rana yana gida yayi sallama a masallaci cikin dare, ya koma ɗaki sai ya ji sahabinsa Abbad yana sallah. Ya karanta suran da ya karanta, sai ya ji ashe annabin Allah ya manta wata aya, ya ji Abbad ya karanta ta, sai ya ce rahimallahu Abbadan, Allah ya wa Abbad rahama, ya tunatar da ni wata aya da asqattuha fi salati.
Amin ya rabbal alamin. Kenan dai za ta yi wannan, za ta yi wancan, To Allah ya samu dace.
duk wanda ta.
Sai tambayar Khadija.
Na ji akwai sauran tambayar ta, kama akwai adadin
ta ce adadin yawan nafiloli.
To nafiloli dai da suka zo cewa mutum ya lizimce su, su ne ake ce rawatib. Wato su ne wanda hadisin da ya tabbata sahih Muslim, hadisin Ummu Habiba, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sallan nafila guda 12 a rana da dare kenan dan Allah, to Allah zai gina masa gida aljanna. Ya zo a ƙarshen hadisin Ummu Habiba cewa wanda ya lizimce su, ta ce tun da na ji na lizimci waɗannan. To ya zo tafsirin sunan Abi Dawud, su ne raka'a biyu kafin azahar, raka'a biyu bayan azahar, raka'a biyu bayan magrib, raka'a biyu bayan isha'i, da raka'a biyu kafin sallan alfijir.
Alfijir. Na'am.
Na'am.
To Allah ya samu dace. Sai
saboda haka wannan su ne arrawatib.
Aiwa.
Ban san ko a sallolin tarawih ne take nufi adadin da ya kamata a yi sallah uku. Mun duba wannan ɓangare.
Wallahi tarawih abin da ya sawwaka kawai. Aisha ta ba da labarin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam baya wuce 11, amma abin da mutum ya samu ya sawwaka yayi insha Allah ta'ala yayi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To Allah ya karɓa muna.
Amin.
Sai Ummu Musa take cewa, Ummu Musa daga Saudiya ko? Sai Khadija ta karɓa daga Madina.
Na'am.
Ina ga wancan layin ta yanke, take ce a bata shawara, mijinta ne suna da yara, sannan kuma yana nuna cewa bai kamata ta ringa kyautata musu ba. Abin da na fahimci cikin tambayar ta kenan.
To wannan tambaya akwai yana bukatan bayani, saboda mu san dalilin da ya sa ya hana ta ba, ko akwai wani abin da yake gudu, ko akwai wani abin da zai faru.
Mm. Mm.
To amma umuman bai kamata a ce wannan 'ya'ya sun haɗa su ne, bal hakkin uwa akan 'ya'ya kamar yadda aka sani ya fi mana na uba.
Mm. Mm. Mm.
Wanda hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Ummu Salama. Ummu Salama dai mijinta ya rasu, Abu Salama, kuma ya bar 'ya'ya, akwai Umar, akwai Zainab, suna tare da ita wato Ummu Salama.
Na'am. Mm.
Wanda a lokacin da annabin Allah ya tura yana neman ta, kamar yadda zuwa Sahihu Muslim, ta koka cewa ita mace ce mai kishi kuma gashi tana da 'ya'yanta, yadda dole nauyin 'ya'yanta za ta abin nan.
Mm. Mm. Na'am.
Almuhim lokacin da annabin Allah ya aure ta, sai take cewa, ta tambaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin tana da lada wajen kyautata wa yaran nan nata wanda ko ba za ta ƙyale su ba saboda 'ya'yanta ne?
Sallallahu. Mm.
Annabin Allah yake ce mata kina da lada, tare da cewa akwai cewa ki kyautata musu a matsayin 'ya'yanki, har da hakan kuma kina da lada na kyautata musu ɗin.
Na'am. Mm.
Saboda bai kamata a ce uba ya hana uwa wato kyautatawa 'ya'yanta ko 'ya'yansu.
‘Ya'yanta.
Wannan shi yasa nake cewa dole a san me mubarrir, me dalili na hanawa.
To,
Kenan abin yana bukatan dan faɗaɗa bayani, wanda akwai tambayoyin da ba za ka iya yanke fatawa a kansu ba sai ka ji bayani.
kenan tana haka ne. Muna buƙatar ta sa kira idan ta ji. Sai tambaya ta ƙarshe daga Ummu Isa take cewa mutum ne yake fitar da zakka a gwargwadon hali idan nisabi ya kai, to shi ma idan aka fitar zai iya karɓa?
Hadisi ya tabbata Sunan Abi Dawud, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, annaban Allah ya ce zakka bai halatta ga mawadaci sai ga mutum biyar cikin mawadata, wadda ake bin shi bashi, misali bashi ya masa yawa, mawadaci ne amma bashi ya masa yawa, ko kuma wadda yake ya fita jihadi fi sabilillahi, ko kuma matafiyi.
Sallallahu. Mm. Na'am. Na'am.
Matafiyi mawadaci ne a garinsu amma ya samu kansa inda talauci zai iya buga shi a can, ko kuma ya sayi abin zakkan da kuɗinsa, an ba wani talaka zakka sai ya fitar da kuɗi ya sayi abin zakkan da aka bayar, ko kuma wanda yake da makwabci talaka ne aka bashi zakka shi kuma ya bashi kyauta.
Mm. Ya samu wani gari. Ƙwarai. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wa'annan su ne kaɗai wanda zakka take halatta musu. Saboda ka shi ɗin nan haramun ne akan sa ya karɓi zakka.
Shi. Na'am. To Allah ya samu dace. Malam, ina gani ana nuna min lokaci yayi a cikin rabin minti.
Na'am.
Jawabi na ƙarshe tsakanin 'yan kasuwa da su ma talakawa masu saya.
To hakikatan dukkan mu rinka addu'a Allah ya kawo mana sauƙi.
Mm. Na'am. Amin.
Shi talaka ya yi ƙoƙari ya dinga sa albarka, kar ya yawaita maganganu abu ya yi tsada, kamar yadda hadisin da ya tabbata Sunan Abi Dawud, hadisin Anas, lokacin da abu ya yi tsada kaya ɗaga a Madina, aka dinga kuka, aka je gurin manzon Allah, annabin Allah ka yanke wa 'yan kasuwa kuɗi mana, ka ce kare wani ya wuce kaza.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Annabin Allah ya ce a'a, ban da wannan hakkin, Allah shi ke ɗagawa shi ke saukewa, sai dai zan yi addu'a.
Salam. Mm. Na'am.
Saboda haka abin da yake kanmu mu yi addu'a, kuma shi ɗan kasuwa ya yi ƙoƙari ya nemi albarka, ya nemi wannan dama da Allah ya bashi, wannan dukiya da Allah ya ɗora hannunsa, kamar yadda muka kawo kissan wancan mutumin da ke sassautawa, ga abin da Allah ya masa, ya sassauta masa, ya yafe masa kurakurensa, wanda hadisi ya zo cikin sunan annabin Allah.
Mm. Mm. Na'am.
Almuhim ba zai yi abin nan a dunkule dai dukan mu yi wa juna fatan alkhairi.
Sallallahu alaihi wasallam. To amin ya rabbal alamin.
Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi.
Muna godiya sosai.
Wannan shine wassalamu.
Allah ya kawo mana sauƙi a albarkacin wannan wata mai albarka. Mun so a cigaba amma saboda yanayin lokaci za mu dakata nan, sai kuma ranar Alhamis idan Allah ya sake sada mu. Yawa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, a daidai nan lokaci yayi mana halinsa, sai kuma ranar Alhamis idan mai kowa mai komai ya kai mu da za mu sake dawo muku a cikin shirin majalisin watan Ramadan kai tsaye a gidan talabijin ɗin Africa TV3 Da misalin ƙarfe 2 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 4 agogon Makkatul Mukarrama. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ku sha ruwa lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya musu rahama kuma ya ji kansu. Mu kuma da muka rage, Allah ya sa mu cika da imani. Daga nan muke cewa kasance lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Assalam.
رمضان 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 يا رمضان، رمضان يا رمضان. Sarkin watanni baya kai a ibada domin.